Abu na biyu shine biyayya ga shugabanci da girmama shugabanci da kuma tsayawa akan girmama shugabanci da biyayya akan shugabanci shine jigo na biyu wanda zai taimake mu wajen cin nasara. Abu na uku shine aiki da za mu yi tukuru da jajircewa. Wannan nasara taku ce, kuma aikin ma ku za ku yi, kuma idan aka ci wannan nasara ku za ku fi kowa alfahari da ita, domin ko da ku za a yi komai da komai, kuma ku ne waɗanda za ku yi alfahari da wannan nasara, domin ku ne kuka jawo wannan alheri kuma kuka riƙe shi, kuka yi aiki tukuru. Daga kowane mutum ya jajirce, ya yi aiki tukuru har ya ga cewar mun kai ga nasara, kuma kada mutum ya yarda ya yi sakaci, kuma kada a same shi da sakaci ko wasa ko kuma waige, ya tsaya ya yi aiki tukuru domin ya ga cewar wannan abu ya kai ga nasara, domin ya ga cewar burinmu ya tabbata. Alherin da muke so mu tabbatar a wannan gari na Kano ko wannan ƙasa ta Kano ko wannan birni da dukkan masarautunsa gaba ɗaya, mu ga cewa duk wani abu da muke so mu cimma, musamman waɗannan abubuwa guda biyar waɗanda muka sa su a gaba, kuma su muke so mu ga cewar mun aikata su da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan kuma da jajircewa mu ga cewar doka an girmama ta, an bi ta, kuma an yi aiki da ita. Muhalli ya yi gyaru, ya yi tsafta, ya zama mai ban sha'awa, sannan lafiya ta zama ingantacciya. Ilimi ba kawai ɓangaren ilimin boko da ake ci da shi formal ba, har ilimi na addini da ilimin sana'a wanda aka kira shi da cewa informal, duk yana cikin abin da za mu ga cewar ya tabbata a wannan ƙasa tamu. Sannan kuma mu ga cewar al'amari na wato tattalin arziki ya zama cewa ba a yi wasa da shi ba, kuma tattalin arzikin nan a kowane fage, ba ɓangare ɗaya za mu ɗauka ba, a'a, dukkan wani abu wanda zai kawo kuɗi, duk wani abu zai taimaki rayuwar mutum, duk wani abu wanda zai sa ɗan adam ya zama cikin jin daɗi da walwala, kuma ya ba shi wadata yadda shi kansa zai yi zakka, ya taimaki wani, a ci arzikinsa, a ci amfaninsa, ya zama cewa ba maganan wani ƙaƙanika ko talauci. To waɗannan abubuwa guda biyar su muke so mu sa a gaba. Kuma tun yanzu kowannen ku ya so mu tunanin yadda za a ci nasara a kansu, ya kuma so mu addu'a akan Allah ya ba mu nasara, kuma mu samu nasara tabbatacciya da kuma taimakon Allah. Kuma waɗannan abubuwa guda biyar ya zamana cewa ku cusa wa mutane son su da ƙin duk wani abu wanda zai haifar da sharri a cikinsu ko kuma ya zama cikas. Kuma a wannan tafiya babu raddi. Ko me za ku ji mutum ya faɗa, kada ku ba shi amsa, ku ƙyale shi da abin da ya faɗa, ku ci gaba da aikin. Ko me mutum zai faɗa, kada ku ba shi amsa, ku dai ku ci gaba da aikin ku. Ku jajirce mutane su fahimce ku akan gaskiya, akan adalci, akan kishin ƙasa da kishin al'umma, tare da komawa ga Allah a koyaushe da kuma neman taimakon Allah a kowane hali ake. Wannan shine babban abin da muke so kowane ɗaya daga cikinmu ya jajirce a kansa.